Sunkuyar da kai ta yi tana mai nazarin maganganun Hajiya, don tun rayuwar da ta yi a gidan su Momi ta tsani husuma, sannan gani take ta gama samun rayuwar jin daɗi saboda har yanzu bata wani saki jiki da Abdul ɗin ba, bare wani abu ya sake faruwa. Bayan sati ɗaya yanzu kan alhamdulillahi hankali ya kwanta saboda yawan nasihan da kwantar mata da hankali da Mami take. Ta yi ƙiba, ta yi kyau, har wani haske ta yi saboda kwanciyar hankali, gashi kyawunta ya sake fitowa. Hatta na shanunta sun daɗa girma, kai ka ce ƙatuwar budurwa ce. Abdul kam har yanzu yana nan kan bakansa na maganar auren Habiba, duk da tsoratar da ta yi, ta bi shawarar Mami tana kula sa, ba ta yi masa wulaƙanci. California, satinsa ɗaya ya samu lafiya garau da shi, sai dai samun lafiyar tasa ta zo masa da matsananciyar sha'awa wacce ya kasa controlling ɗin kansa. Haka ya sa masa wani mugun ciwon ciki ya kama shi, wanda ya sa Daddy shiga tsananin damuwa. Gwaje-gwaje aka yi masa, likita ya tabbatar wa da Daddy AB na buƙatar mace domin ceto rayuwarsa. Bayan sati 2 suka dawo Najeriya cike da tarin nasarorin samun lafiya. Momi kam har walima ta musamman ta shirya domin tarbarsa. Tunda ya dawo ya kasance a takure. Ko da yake yawan wuni a part ɗinsa baya aikin komi sai na waya da Maya suna video call, a haka yake rage zafi. Satinsa ɗaya a gida ya koma bakin aiki sabon kamfani ɗin da Daddy ya basa tare da sabbin ma'aikata. Ya kasance shine shugabansu. Duk da shi ɗin ya kasance mutum ne mai jiji da kai, bai hana sa gudanar da aikinsa cikin tsari ba. Yau kam da wuri ya kammala ayyukansa. Ƙarfe 5 ya tashi, kai tsaye mota ya wuce ya shiga, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice a gidan. Driving yake yana tunanin Maya da rayuwar da suke, sai dai a yau ya fara jin sha'awar kasancewa da mace a matsayin mata aure. Abin da tun da yake a duniya zuciyarsa bata taɓa hasaso masa haka ba. Bai zarce gida ba, ya wuce gurin cin abinci wanda sai 'ya'yan manya ne suke zuwa gurin. Bayan ya gama komi aka kawo masa abinci, shinkafa jollof da yankakkiyar hanta da naman kaza, ta ji veggies a kai, sai tururi da tashin ƙamshi take. Idanunsa ne suka hango masa wata matashiyar budurwa wacce aƙalla ba za ta wuce shekara 27 ba. Ta kasance fara kyakkyawa, tana da aji da tsari ga iya kwalliya. Ba doguwa ba ce can, sai dai tana da yalwar na shanu da mazauni. Gashi hips ɗinta sun buɗe wanda ya fitar mata da shape mai kyau a jikin skirt ɗin da ta saka. Spoon 5 ya sha yogurt sannan ya ci meat pie ɗin da aka kawo masa. Ya goge bakinsa da hanky tsaftacce ya ajiye a gurin. Ragowar abincin duk ya bar shi, ita kaɗai ce zaune a gurin, haka ya bashi damar isa inda take. Lokacin ta miƙe tsaye tana shirin barin gurin. "Hello," ya faɗi yana mata murmushi. Sam bata ma lura da shi ba, da sauri ta amsa masa saboda ganin tsananin kyawunsa. Ta yi masa murmushi. Ebi ya ce, "Please, idan ba za ki damu, don Allah ina son ki." Dafa ƙirji ta cike da farin ciki ta ce, "Banda abinka ɗan saurayi, wacce mace ce za ka taya ta ce ba ta son ka? Ai ƙarya take yi." Haka ba ƙaramin daɗi ya wa Ebi ba saboda a rayuwarsa yana son a yaba kyansa. Gabatar mata da kansa yi da sunansa da sunan mahaifinsa. Ta riƙe baki tare da cewa, "Allah ya daidaita tsakaninmu." Ita ma ta gaya masa sunanta da sunan mahaifinta. Suna da rufin asiri don mahaifinta yana da motoci har biyu da gida mai kyau, masha Allah. Hira suka yi har suka yi hotuna a waya. Daga nan suka yi musayar namba. Har ƙofar gidansu ya kawo ta ya ajiye ta ya wuce. Da gudu ta shiga tana runguma umminta cikin farin ciki. Ta ce, "A'a Fadila, lafiya irin wannan farin cikin haka?" Fadila ta ce, "Ummi, wallahi fitata ta yanzu akwai sa'a, kwatsam na haɗu da yaron Alhaji Abdullahi wanda yake tashen naira a yanzu." Ummi ta ware idanu tare da cewa, "Kin dangwalo mana arziki yarinya." Suka tafa ita da Ummi. Ƙannenta guda biyu, ɗaya mai suna Nana tana da shekara 18, ɗaya kuma Humaira tana da shekara 15. Duk sun zamo 'yan mata suna zaune can gefe suka jiyo murnar su Ummi suka taso, su ma aiko suka yi farin ciki sosai. Ebi na koma gida ya ba Momi labari tare da nuna mata hoton Fadila. Tashi ɗaya yarinyar ta shiga ranta saboda duk abin da Ebi yake so Momi tana son sa kuma tana karɓar sa hannu biyu. Haka Fadila ta samu masauki a zuciyar Momi. Ko da Daddy ya dawo, Momi ta bashi labarin budurwar Ebi da yi. Daddy ya wani irin numfashi mai cike da tarin hikimomi wanda shi kaɗai ya san murmushin me yake yi. Momi ta ce, "Yarinyar tana da hankali wallahi, ta shiga raina." Daddy ya ce, "Kin san bana harkar karanta." Ya tabbatar da cewa da gaske yake don kar ya zubar min da mutunci a idon mutane. Momi ta ce, "A da gaske yake mana Alhaji, insha Allahu ba za mu yi da na sani ba." Daddy ya ce, "Haka muke fata." Bayan haɗuwarsu da 2 weeks, soyayya mai tsafta ta shiga tsakaninsu.
Har ɗaya baya iya wuni ba tare da ya ji muryar ɗaya ba. Gashi tana yawan zuwa gidan Momi, har aiki take taya ta su yi hira. Momi da kanta ta ɗauki alƙawarin yi wa Fadila kayan furnitures saboda shaƙuwar da suka yi. Umminta da abbanta sun ji daɗi sosai, sannan sun yaba da halayen iyayen Ebi. Bayan haɗuwarsu da sati 3, magana ta fara ƙarfi. Dadi ya kira Ebi ya sake tambayarsa shin yana son Fadila, idan baya son ta kar ya je ya tambayo. Ebi ya ce yana son ta, shi idan so samu ne ma baya son bikin ya wuce 3 weeks. Dadi bai yi musu ba saboda a halin yanzu ya riga ya yi sanyi, yana so a yi biki ko don samun lafiyan Ebi. Da Dadi da Abi da wani ɗan uwansa wanda suke ciki ɗaya da yayansa suka tafi tambayan auren Fadila. An yi musu karamci sosai a gidan su Fadila don tarban mutunci aka yi musu. A take a gurin aka gama komi har da sa rana. Aka saka rana sati 3 suka rabu cikin mutunci, inda hatta abokan Dadi da 'yan uwansa suke yaban halin dattako irin na mahaifin Fadila da danginsa. Dadi ya yi musu godiya, kowanne ya wuce gida. Ranar yau ta zama wasu Ebi shi da Fadila rana mafi muhimmanci, don yau ko ofis bai fita da wuri ba, ko da ya fita ma ba su daina waya ba har lokacin tashi. Ba wasu ayyuka yayi masu yawa ba, kawai dai ya ɗan rage ne ya dawo gida. Haka cikin dare ma shi kam ji yake kamar ya janyo kwanakinsu su zo da sauri. Momi kam shiri take na musamman a game da bikin Ebi, yayin da ta sanarwa danginta kaf na kusa da na nesa. Haka ma Dadi, kamar inda ya bashi gida a bikin Habiba, wannan bikin ma wani dan ƙareren gida ya sake bashi, gidan sama tsararre wanda ya fi wancan fitowa a zamani sosai. Tunda 'yan uwan Fadila suka zo suka ga gidan, kowa ya ruɗe, ana ta yi wa Ummi barka da arziki. Suna na da Humaira kam sun ɗauki alwashin sati ɗaya za su bari antinsu ta yi su koma da kayansu can, tunda akwai ɗakuna har da na banza a gidan. Kwanci tashi asarar mai rai. Biki yana ta matsowa, ɓangarori biyu ana ta hidima. Ana biki sauran sati ɗaya Dadi ya ce babu wani wasanni da za a yi, yana ɗeba albarka aure, iya walima kawai za a yi. Haka bai yi wa Ebi daɗi ba, sai dai babu inda ya iya. Ranar Juma'a ma aka yi walima, inda amarya ta zauna a cikin shiga alfarma a babban hall da Ebi ya kama musu. An yi walima cikin tsari, har dangin Momi da Dadi da abokan arziki duk sun hallara. Masha Allah, walima ta yi armashi. Aka raba kyaututtukan kwalaben turaren wuta mai ƙamshi da kasko a ciki, jaka da kayan da ke ciki mai rubuce da sunan Ebi da Fadila, sai donut da meat pie da maltina da bottle water da aka rarraba. An yi taro lafiya an tashi lafiya, kowa sai farin ciki yake. Washe gari aka ɗaura auren Abu Basit da Fadila. Ɗaurin auren da ya tara mutane masu yawa ta ɓangaren Abba da ɓangaren Dadi, haka abokan kasuwanci da sauran abokan arziki duk sun samu halartar zuwa wajen ɗaurin auren. Biki ya yi biki, amarya ta sa wannan ta cire wannan, an kai akwati 15 kaya aka zuba mata ba na wasa ba, don sun ƙerewa na Habiba sau dubu. Daga gurin walima suka wuce gidan amarya. Ɗakin Ebi da na Fadila yana upstairs, kicin kuma yana ƙasa. Falo ya haɗu sosai saboda an tsara komi inda ya kamata. Masha Allah, komi ya yi kyau. Ƙarfe 9 aka mayar da ƙawayen amarya da danginta da na su Momi da ƙanninta gida. Bayan an mata nasiha mai ratsa zuciya, ƙarfe 10 Ebi ya shigo shi da abokansa guda biyu, don tuni sun watse da Sadiq. Da sallama suka shiga bedroom ɗin, tana zaune saman gado tana lulluɓe da mayafi. Abokan ango suka gaishe ta, ta amsa a kunyace, suka yi musu addu'o'i sosai, sannan suka ajiye wa Ebi ledoji a gefe. Suka yi masa sallama bayan sun buƙaci Fadila da ta buɗe fuska. Kyaututtukan kuɗaɗe suka yi mata, suka fice. Ebi yi musu rakiya. Bayan tafiyarsu ta yaya mayafin kanta tare da ɗaukar wayarta da ke gefe tana ringing. Amsawa ta yi, jin takun sai sa ta yi saurin ajiye wayar tana gyara zaman mayafinta. Ko da ya shigo, murmushi tare da matsa kusa da ita ya ce, "Kyakkyawa ta, ina fatan dai ba rowa ganin wannan kyakkyawan fuskar za a yi min ba." Murmushi ta yi mai kyau game da cewa babu wanda zai wa kyakkyawan mijina rowa fuskar matarsa. Ta ƙarashe magana tana buɗe fuskarta. Murmushi suka yi wa juna cike da ƙaunar juna. Ya ɗauko ledojin ya ce, "Please ki ɗauko mana plate da fork." Murmushi ta yi cikin yanga ta miƙe ta tako gabansa ta ce, "My sweetheart, ka san babu inda na sani a gidan nan, don haka ka zo ka raka ni." Bai mata musu ba, suka fara tafiya har kicin suna riƙe da hannun juna. Plate da fork ta ɗauko sai cup, suka dawo bedroom cikin so da ƙauna suka gyara kaji suka dinga ciyar da juna har suka ƙoshi. Ta yi tunanin zai ce mata ta je ta yi alola su yi sallah, sai ta ga ya fara lalubarta. Bata hana sa ba saboda tsananin son da take masa. Hannu ya sa ya kai mazaunanta, lokaci ɗaya idanunta suka yi ja. Tsananin sha'awar ta ya bayyana a idanunsa. A hankali ya rungumo ta, kasancewa majiyi ƙarfi ne, ya ɗaga ta cak ya haye da ita saman gado. Kissing ɗinta ya fara yi har ya ƙaraso zuwa goshinta. A hankali ya zuge zip na rigarta yana mai kai hannunsa Gurin na shanunta ya fara sarrafa su, wani irin taushi ya ji mai ratsa zuciya. A hankali rayuwarsa ta baya fara dawo masa sabuwa fil. Sai yanzu ya san ashe aure ni'ima ne, saboda halin da ya fara tsintar kansa a yau, saboda yanzu yana free, duk lokacin da ya so yana iya jin daɗi da matarsa, sannan ya fita da ita duk yadda yake so a lokacin da ya ga dama, babu mai masa shamaki. Cike da shauƙi yake sarrafa kowane shashi na jikinta. Wani irin zafin azaba take ji yayin da yake luguguyta na shanunta saboda suna da tauri. Duk da cewa ta jima a gida, haka bai sa jijiyoyinsa sakewa ba. Hatta kan maman azaba suke mata. Hannu ta sa ta janye masa hannu tana duban sa, murya a shagwaɓe ta ce, "Akwai zafi." Ɗan jim yayi saboda shi fa bai fahimci wannan abin da Fadila take ba, saboda lokacin da yake tare da Sara har so take ya dinga sarrafa mata kan mama, ita wannan ba ta da dauriya ko kaɗan. Soyayyar da yake mata ya sa shi hana ganin laifinta. A hankali ya kai hannunsa ƙasanta ya shafi mararta da lallausan hannunsa. Tunda take rayuwa a gidansa bata taɓa sanin wani namiji ba sai yau. Tana ƙoƙarin koyar da kanta juriya akan duk abin da ya zo mata da shi. Sai dai zafin da take ji a duk lokacin da ya ɗaɓa wani guri kamar su na shanunta ko gidan daɗi. Yanzu ma yatsa sai ya dinga turawa cikin gidan, sai mammatsa ƙafa take saboda zafin da take ji. Hannunta ya kama ya ɗaura a saman Hajiya babbarsa, alama ta dinga shafa masa. Haka ta yi ta yi a hankali, ai kuwa zabura ya haye kanta, san ya mance da ita ɗin wace ce. A tunaninsa rayuwar da suka yi da Sara da Maya shi zai yi da ita. Bai bi ta a hankali ba, sannan bai mata uzurin kukan da take masa ba. A ranar dai sai da ya fitar da jini a jikinta. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta gaji. Sosai ya ji ta bambanta da sauran matan da yake tarayya da su. Fadila ta bambanta sosai, nesa ba kusa ba, don haka bai raga mata ba. Tun ƙarfe 11 yake kanta har ƙarfe 3n dare yana aikin abu ɗaya. Dawowa hayyacinsa ya daidai da kallon Fadila, idanunsa sun gane masa ko motsi ba ta yi. Da sauri ya miƙe a kanta hankali tashi, idanunsa suka ciko da ruwan hawaye. Karon farko da yi wa mace kuka, jikinsa na rawa yake kallonta. Da sauri ya shiga toilet, tsarki kawai sannan ya dawo ya sanya jallabiya. A cikin daren ya kira namban Momi. Allah ya sa ma tana ɗakinta. A razana ta farka tana mutsike idanu. Hankali a tashe ta yi tunanin ko mutuwa aka yi. Ta ɗaga murya irin ta mai bacci ta ce, "Son lafiya na."